Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin babi ko kuma a ƙarshen babi da yake magana akan aljihadu fi sabilillah. Insha Allah yau za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun fil aymani wan nuzur, babi da yake magana akan al-ayman, rantse-rantse, wan nuzur, da kuma wato bakance. Yaya hukuncin rantsuwa? Mutum ne sai ya rantse da Allah zai aikata abu kaza, ko kuma ya rantse da Allah ba zai aikata abu kaza ba. Da kuma bakance. Bakance ita ce mutum ya ce idan har Allah ya mu abu kaza, to ni ma zan yi abu kaza. To wannan shine bakance. Hukunce hukunce wa'annan abubuwan za mu ji su a cikin wannan babin. Malam yake cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, to fa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Wannan ka'ida ne. Duk mutumin da zai rantse, to fa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Hakan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa. A lokacin da Umar, Allah ya kara masa yadda, ya rantse da iyayensa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sa. Da ya ji sa sai ya ce da shi: "Inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum." Lalle Allah madaukakin sarki yana yi muku hani da kuke yin rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse, to fa ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Don haka baya halatta a gare ka kace za ka rantse da iyayenka, baya halatta a gare ka kace za ka rantse da Ka'aba, baya halatta a gare ka kace za ka rantse da mala'ika ko mala'iku ko mala'ika Jibril ko ma wane ne daga cikinsu. Sannan baya halatta a gare ka kace za ka rantse da shehinka ko da malaminka ko da wani waliyi wanda kake ganin girmansa, ko ma wane ne a duniyan nan, baya halatta ka rantse da shi in dai ba Allah ba. Annabi ya ce: "Wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." In ka ce za ka rantse, duk wanda ya tashi zai rantse, to fa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru da bakinsa. Wannan shine abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai malam ya ce: "Wa yu'addibu man halafa bi talaqin." Duk mutumin da ya rantse wajen saki ga matansa, to za a ladabtar da shi. Shi yasa mai Ahdari yake cewa aymanu talaqi, haramun ne mutum ya rantsuwa wajen yin saki. Da zai sake matarsa sai ce na rantse da Allah ke sakakkiya ce, wannan haramun ne. Wasu malamai kuma suka ce wato aymanu talaq yana nufin mutum ne sai ya ce na rantse da Allah idan na aikata abu kaza, to matata sakakkiya ce. Wannan haramun ne, kuma ana ladabtar da mutumin da ya aikata haka. Kamar misali mutum ya ce yau idan na tafi kasuwa matata sakakkiya ce, sai ya tafi, to matan nasa sakakkiya ce. Au ataqin, ko kuma mutum ya rantse da Allah akan baiwarsa ko bawansa wato ‘yantacce ne idan ya aikata abu kaza, kuma sai ya aikata, shikenan. Sai malam ya ce wa yalzumuhu zalika, hakan ya wadatar da shi, dole matan nasa sakakkiya ce. Kuma irin waɗannan mutane za a ladabtar da su, saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubaid, yake cewa salasun la tajuzu la'abu fihinna. Ababai guda uku baya halatta mutum ya yi wasa da su. Na farko annikahu, na biyu at-talaqu, na uku al-itqu. Aure, na aurar da ‘yata ga wane, na baiwa ‘yata wane, ko kuma wane da wacce an ɗaura musu aure, to wannan abun ba a wasansa, wannan auren ne ya tabbata. Na biyu al'itiku, bawanka sai ka ce ka ‘yantar da shi, ko baiwarka ka ce ka ‘yantar da ita, wannan ma ba a wasansa. Sannan abu na uku at-talaqu, saki. Na saki matata, wai ai da wasa nake, shi ma baya yiwuwa. Akwai hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda Imamu Tirmizi da kuma Ibnu Majah suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Ababe guda uku wasan su bi ma'ana gaske ne. Annabi yake cewa na farko annikahu, shine aure. Na bai wa ‘yata wane, ko kuma wane na basa ‘yata, to ya tabbata. Na biyu at-talaqu, na saki matata, ya tabbata. Na uku ar-raj'atu, kome, na mai da matata, shi ma ya tabbata, ba a wasansa. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye har suka mu daga wayannan ababen.
Sai malam ya ce, wala tusna wala kafarata illa fil yamini billahi. Ba a togaciya sannan kuma ba a yin kafara sai fa a cikin rantsuwan da aka yi da Allah azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka, min asma'i, daga sunayensa, wa sifati, da kuma sifofinsa. Me yake nufi a nan? Duk mutum da ya rantse da Allah akan zai aikata abu kaza, in har ya rantse da Allah ne, ko kuma ya rantse da sifofin Allah, ko kuma ya rantse da sunayen Allah akan shi fa lallai fa zai aikata abu kaza, kuma sai bai aikata ba, to zai yi kafara. Idan ko ba da sunan Allah da kuma siffansa da sunayensa ba ya rantse, to babu kafara a gare sa. Idan ko har ya rantse da sunayen Allah, to dole ne zai yi kafara. An gane? Da ababai guda nawa ake rantsuwa? Ana rantsuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala, da izzarsa da ɗaukakansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawanci rantsuwansa, la wa muqallibal qulub. Akwai hadisin kudusi, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa izzati wa jalali. Wannan duka babu komai. Mutum zai iya rantsuwa da ɗaukakar Allah, zai iya rantsuwa da siffar Allah, wannan babu komai. Hakanan da sunayen Allah, hakanan da wato Alƙur'ani mai girma, saboda malamai suke ganin Ƙur'ani ai siffa ne na Allah, don haka babu laifin mutum zai iya rantsuwa da shi. Amma koma bayan wa'annan, ba a yarda mutum ya rantse da wani abu ba. Idan har mutum ya rantse da wa'annan abubuwan, to zai yi kafara. Idan bai rantse da wa'annan abubuwan da muka lissafa yanzu ba, to duk abin da ka rantse da shi babu kafara a kanka. Sai ya ce, wa man istasna, duk mutumin da ya togaciya, fala kafarata alaihi, babu kafara a gare sa, da sharaɗin iza qasada al istisna, idan ya halarto da wannan togaciyar a cikin zuciyarsa a lokacin da yake yin rantsuwa. Wa qala, sai ya ce insha Allah. Wannan shine istisnai. Sai ya togace ya ce in Allah ya yarda. Kamar misali mutum ne sai ya ce na rantse da Allah yau ba zan sha ruwa ba. To fa har yinin yau ba zai sha ruwa ɗin ba. Amma kafin ya rufe bakinsa sai ya ce insha Allah. To shikenan, sai ya ɗauki ruwa ya sha. Wannan kafara, wannan rantsuwan nan ba zai aiki ba, saboda me? Ya ce insha Allah. Ina fata an fahimci karatu. Sai ya ce wa wasalaha bi yamin, sai ya sadar da wannan faɗi insha Allah da rantsuwarsa. To wannan babu komai a gare sa, ba zai kafara ba dan ya sha wannan ruwan nan. Amma wa illa, idan kuwa bai sadar ba, to lam yanfa'ahu zalika, togaciyarsa ba zai masa amfani ba. Misali, sai mutum ne sai ya ce na rantse da Allah yau ba zan sha ruwa ba. Sai can ya ji ƙishirwa sai ya ce to insha Allahu. To wannan insha Allahu sa da ya faɗa na biyu ba zai masa amfani ba. Na farko muka ce ya ce na rantse da Allah yau ba zan sha ruwa ba, kafin ya rufe bakinsa sai ya ce insha Allah. To insha Allah sa zai masa amfani. Na biyu, ya raba tsakanin insha Allah da kuma rantsuwa. Akwai abin da malaman balaga suke ce al-istisna'ul munqati da kuma al-istisna'u al-muttasil. Idan ya sadar zai amfane sa, idan bai sadar ba ba zai amfane sa ba. Ina fata an fahimta. Karatun mu ne kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya yafe mana, walhamdulillahi rabbil alamin.